Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Alƙalamin Ƙaddarata, kashi na 10, na marubuciya Sajida, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Tunda suka fara magana sai yanzu ne ya ɗago ya ɗan yi murmushi tukunna ya koma. A hankali Chief of Army ya ce, "Yanzu ba za ki daina rigima ba? Shekaru fa aka ce, ba wata ɗaya ba, ba biyu ba, soja ne fa, shine za ki raba shi da iyalansa ki ce a ajiye miki ita a wajenki? To me za ki mata idan mata ta zauna a wajenki?" Kansa ya sake sunkuyarwa, ya kura agogon hannunsa ido, jin ɗakin ya shiru, ya tabbata mamansa na son saka mijinta yarda da maganar ne da idanuwanta, domin ta riga ta shanye magana da ido, balle idan ta nema mijinta. Muryar Chief Amin ne yake faɗin, "Ba fa zai yiwu ba, ba za ki na marerece mun ba, za ki na marerece mun ba. Shi ba kya tausayin sa?" Sake ƙasa da kansa yana son furta cewa ba komai, amma kuma baya so a katse musu magana. Sai kuma ya ji yana faɗin, "Hassana, gaskiya kina takura mu akan maganar yaro na. Kai Muhiddin, shin ka amince da maganar nan ne ko baka amince ba? Idan baka amince ba, ba da damuwa, za ta daina ne ta barka ta sama maka lafiya." Ɗan murmushi ya sake yi a hankali ya ce, "A'a, na amince da buƙatar mama." Su dukkanin sai da suka samu kansa da kura masa a ido. Sarai tausayin yaron nata yake yawo a sassan jikinta, sai dai idan ta duba ta ga idan ya tafi yana iya zamewa ganinta, ya yi mata wahala gani, kamar yadda wannan shawarar da ta yanke wa kan take ganin mafita ce. A hankali ta furta, "Yaushe kake son tafiyar ne?" Dago da fuskarsa yana jin damuwa a ce ya iya nuna murnarsa ta hanyar kurma ihu ya yi rawa. Kai da ya gwada, domin da a ce mamansa ta san irin taimaka masa da za ta yi na barinsa zuwa garin nan, da ta jima da barinsa. Shi babban abin da yake so ya fara dirawa a wannan tsagerin da suka yi masa yawo da hankali. Ƙara duban su ya yi, yana ɗan murmushi a fuskarsa, ya rasa kuma me zai ce ne. A ɗan ƙaƙauce ya ce, "Mama, idan kin yarda yau ma sai na tafi." Bakin nasa ta kalla yanda yake faɗa, da haushi kuma take kallon bakin nashi. Kallon shi ta ce, "To bikin naka fa?" Da sauri ya ce, "Mama, ba sai ku yi bikin ku ba, sai ta zauna satin gaba idan na dawo insha Allah sai mu gaisa ko?" Yar dariya ce Chief of Army yake yi na zumuɗin yaron nasa. Ya ce, "Kaga ba yau yau ba, ka manta sai ka sallami na ƙasa da kai. Ka bari sai gobe insha Allah sai ka yi wa garin shigar yamma idan muka gama tsaye da komai. Aure kuwa da kana nan da baka nan za a iya ɗora shi insha Allah." Ita kan yanzu zama da soja ya daina bata mamaki. Tana aure da soja, ta haifi soja, sai ya zamto idan sun kwaɓa kwaɓar su haka take barin su da halin su. Zumuɗin da ya kasa ɓoyuwa a fuskar yaron nata kuwa sai ya haddasa mata farin ciki ita ma. Magana aurensa kuwa ta fi so kowa ya san za a yi auren nata. Domin kaf 'ya'yan mai gidan nata su uku da suka nuna suna son sa, ba ta so a yi da ɗaya ma. Ita ta san wa ta haifa. Wa ta haifa da an bashi yar Chief of Army ba zai hana idan kaddarar ƙarar zaman su ta biyo ta kanta ba, ita ma ya maka mata takardar sakin ta la'ada waje. Shi yasa ta bari ya samo ya nuna da kansa ya ɗauko. Har mamaki take mahaifin yarinyar da zai ba da auren yarsa ga wannan yaron nata. Numfashi ta sauke ta fuskance shi ya sai ta fara mishi nasiha. Shekarunta 44 a duniya, tun tana da ƙananan shekaru ta same shi, take kuma alfahari da shi. Ko a yanzu idan ta samu haihuwa tana so, za ta kuma haihuwa abinta, saboda ta tashi da burin samun 'ya'ya masu yawa. Sai dai Allah ya bata ɗaya kuma ta gode mai. A sanye ta ci gaba da faɗin, "Kar ka yarda giyar mulki da ke hannunka ta saka ka cin amana, cin mutuncin talaka ko ansar cin hanci a cuci mai gaskiya. Muhiddin, aikinka kar ya baka damar da zaka wulaƙanta mutum. Idan ba shi da gaskiya ne, ka yi ƙoƙarin bin hakkinka yanda ya koyar da kai aka hora ka, amma kar ka yarda ka ci zarafin mutum, ka kiyaye." Fuskarsa take kallo a sanyaye yanda nasihar ta fara shigarsa. "Allah ya kare ka, ya maka albarka.
Sannan Allah ya sa aljanna ta zamto makomarka. A bayyane mijinta ke amsawa yana cike da jin soyayyar matar tasa inda take nuna wa yaranta soyayya, take kuma yi mishi nasiha cikin hikima. A bayyane ya furta, "Uwata kenan, mutum baya tsufa da muradin uwa a gefensa. Allah ya ji kan mahaifanmu." Da amin suka sake amsa su dukkanin tsofin, sannan ya miƙe yana musu sallama ya fita daga falon. A lokacin da ya ƙaraso kusa da motarsa, ya ga yarinyar nan da ta gama baza rashin kunyarta a kansa a zaune a saman ɗaya daga cikin motocin gidan. Ga bodyguard ɗinta a gefe yana tsaye, ta kuma ta haɗe hannayenta tana kallon waje ɗaya. Da hannunsa yau bodyguard ɗin nata alamun yana iya ajiye hannunsa, sannan ya buɗe motar ya shiga ya tada. A razana ta kallo wajen motar tana sauke dubanta akan fuskarsa. Da sauri ta sada kanta sakamakon wani kakkausan kallo da ya maka mata, ta ja ta tsaya ta sunkuyar da kanta, hanjin cikinta yana kaɗawa. Ba ita ta ɗago da kanta ba sai da ya bar wajen da motarsa, sannan ta ɗago tana bin sawun motar da kallo. Ajiyar zuciya ta sauke tana cewa, "Kasancewarka na daban a cikin maza shi yasa nake so ka zama mallaki na." Bayan sati ɗaya da kwana 4, turaren wutar da ke ajiye ta kunna bayan ta gama mopping ɗin falon. Hakan ya sa a ɗakin ɗaukan kamshi na musamman wanda ya saka ta sauke ajiyar zuciya, duk da irin yadda zuciyar tata ke cunkushe da matsalar da take fuskanta tunda ta yi auren nan. Bata san shigowarsa ba, bata ji shigowarsa ba, asali ma sai da ta jiyo ta gan shi a tsaye jikin bango ya kafe ta da kallo da ba za ta iya fassara shi kai tsaye cewar kallon harara ne, duba da ita ya dace ta harare shi, ba shi ya dace ya harare ta ba. "Shuwar, ashe dama kin taɓa yin aure?" Ya faɗa a kausashe yana sake kure ta da kallo. Hakan ya sa gabanta ya faɗi. A hankali ta ƙarasa zuwa wajen kujerar ta zauna tana sauke fuskarta ba tare da ta furta masa kalma ɗaya ba. Ƙarasowa ya zauna yana kallon ta a burkice ya ce, "Magana fa nake miki, ashe dama ba budurwa na aure ki ba?" Shuwar ce ta dube shi tana haɗiye bacin ran ta ce, "Kana nufin baka san na taɓa yin aure ba ka aure ni? Ko kana nufin wannan dalilin ne yasa tunda aka kawo ni gidan nan yau sati 2 aka yada ni sai dai na hango ka tare da matar mahaifinka? Ka zo ka wuce abinka. Wannan ita ce irin amsar da ya dace ki bani bayan ina matsayin mijinki na tuhume ki da magana mai muhimmanci wadda aka faɗa min tun ranar da aka kawo ki. Ta dake ni ta hana ni zuwa ɗakin ki don ciwo da nake ji a zuciyata. Aka kuma faɗa min fitar da yayarki take yi ba komai ba ne sai yawon bariki. Na zo miki da tambayar ne don na gazgata gaske ne ko a'a, shine zaki nemi yi min amsa ta rashin bana amsa ta rashin tarbiyya." Ya faɗa da fada fada, hakan ya saka ta ƙiƙƙifta idanuwa tana kallon sa. Wato tunda aka kawo ta gidan nan aka nuna mata ɗakin ta, rabanta da wani abu abin mutunci ya haɗa ta da mutanen gidan. Wani gani gani suke mata a bayyane, kuma sukan yada mata maganganun da ta ajiye hakan a matsayin dama tana iya fuskantar irin haka ko yaya ne. Ta share kowa ta ringa farin cikin ganin ta wayi gari ta ga mijinta, kuma dama burinta da ganta a gidan mijinta. A hankali awannin da ke shigewa ya saka ta fara damuwa da rashin ganin mijin nata a ɓangaren nata. Ba don ta matsu da wani abu ya shiga tsakaninta da miji ba, hasali ita ba ma wannan ne a gabanta ba. Amma dai ko yaya ne ai ya dace ya zo inda take don ya ji ya ta kwana kuma yaya ta tashi. Kwanon abinci ɗaya ne ake miƙo mata tun na safe sai wata safiyar, wanda ta ajiye hakan a matsayin suna tunanin tana girki da kanta ne. Ƙila bata san mutanen gidan na girki sau biyu ba ne kaɗai a wuni. Lokacin ɗaurin na biyu kuma ba a kawo mata sam. Bai neme ta ba, bai nemi inda take ba, sai dai ta hango gifta ko ta ga wata 'yar budurwa mai yawan zama da zumbulelen hijab kamar zai kayar da ita ana ajiye wa States abinci, shi kuma yana ɗauka yana ci. Bata taɓa sanin cewa States yana cikin jerin mazan da suke ɗauke da fushi ba. Ba dare ba rana, ko da ba ya musu komai ba. Ballantana kuma abubuwan da matar malamin da ya ɗaura auren su ta faɗa, wanda ya sake bincika ya ga i gaskiya ne. Hakan ne ya saka shi kullatar ta a zuciyarsa, sannan ya niyyar yi mata kishiya kwana kusa don ya hora ta, kuma budurwa zai auro. "Ki bani amsa mana, ina miki magana," ya sake faɗa a harzike. Hakan ya saka ta miƙewa sai tana kallon ta ce, "Kaga, ka sassauta fushinka ka saurare ni mana States. I, na taɓa yin aure, wannan gaskiya ne. Kin taɓa yin aure ko kin yi aure aure ana sakin ki daga an ɗaura miki. Kenan gaskiya ne matsalar biye-biyen mazan ne ke ma ke damun ki ake sakin ki ko?"
Idan wani ya sake ki idan ra'ayin wani, ba zai sake ki ba don jin daɗi. Shuwar, kin ha'ince ni, kin rufe ni, kin saka na aure ki. Kin rufe mun komai. Gabanta ne ya fara faɗuwa ganin kamar abin na nema ya zama babba. Hakan ya sa a firgice ta shiga ƙoƙarin ganar da shi. Tana so ta ganar da shi abubuwan da suka faru. Ta maida fushinta a gefe, ta sassauta muryarta domin ya fahimce ta. Mai Sudes, ka saurara ka ji, ban yi maka magana auren ba ne saboda ba wanda na tare a gidansa, ba wanda na ɗora tukunya a cikinsu. Asali ma auren kawai ake ɗaura ma, alƙalamin kaddara ta na datse igiyoyin auren na ba tare da na kasance mace a gidan miji ba. Ka yi haƙuri don Allah idan hakan ya ɓata maka rai. Magana anti ma gaskiya ne, idan ka kula fitarta da dawowarta kan saka na hali na ɓacin rai da tashin hankali. Amma duka wannan ba matsala ba ne tunda ni ba na aikatawa. Sudas da ke kallon ta yana danna wayarsa da ke ringin ya ce, me zai tabbatar min da ke ma ba hakan ba ne, Shuwar? Shuwar da sauke ajiyar zuciya tana faɗin, domin ni budurwa ce, Sudas. Ta karasa faɗa tana sunkuyar da kanta cike da jin kunyar furcinta. Shi ma sai ya samu kansa da kurita da kallon maganar da ta faɗa na neman yin tasiri a kwakwalwarsa. Ya ce, kina nufin baki taɓa wata mu'amala da wani namiji ba a duniya? Shuwar, ina iya ganewa fa da zarar mun kasance a keɓe. Kunya ce ta hana mata amsa shi, tana ƙara sunkuyar da kanta. Lokacin da kuma aka dogo masa wani kiran, hakan ya sa ya amsa yana dubawa da ɗan sauri domin mahaifinsa ne. Abinda baban nasa ya faɗa ya saka shi miƙewa tsaye a rikice yana faɗin, kaftin ɗin sojoji kuma? Kuma Shuwar ɗin tawa kuma me ta aikata haka da har za a aiko a kai ta wajen sojoji? Cikinta ne ya juya a zaunen da take, hakan ya sa ta kafe shi da ido tana son fahimtar abin da ake faɗa a cikin wayar tasa. Wayar ya kashe yana kafe ta da ido ce, Shuwar, me ya haɗa ki da motar sojoji aka zo ɗaukan ki har cikin gidanmu? Shuwar, kin kuwa san darajar mahaifina a garin nan? Motar sojoji fa. Duk irin yadda yake kare mutuncin kansa da na iyalansa, yau a zo neman ki, me kika aikata? Shuwar ce ta miƙe a rikice tana kikkifta manyan idanuwanta. Ta ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Motar sojoji kuma, me na aikata don Allah? Ganin kamar reni irin na Shuwar ƙara ci gaba yake yi a wajensa ya saka shi miko mata hijab ɗinta yana faɗin, wuce mu tafi domin Abba ya tafi ya kuma nemi alfarmar ka a ɗauke ki a bayan mota zan kai ki. Wuce mu je, idan wata jarabar kika janyo kanki can ki karata. Shuwar, ba zan ɓoye miki ba. Na fara tsintar kaina a da na sanin aurenki da nai. Sosai maganganun suka soke ta, amma kuma sai ta haɗiye ta bayansa. Cikin nata na kukan tsoro da tunanin uban mai ta wa soja kuma ita. Ta ido ake kallon juna. Bayan duk bayanan da aka yi musu, ga kuma wanda ya sa a ɗauko su yana hakince tamkar wani sarki yana kallon su. Takaici, bakin ciki, tsana ba ta taɓa tunanin za ta ji akan wata halitta irin yadda lokaci ɗaya ta ji akan wannan bawan Allah ba. A rikice Abdulmudalla ya ce, Shuwar, da gaske wannan mijinki ne? Amma yanti ta bani wata 3 ta ce za ki gama idda hankalinki ya kwanta sai mu je mu yi tambaya. Idan har kin halatta a gare ni sai na aure ki ko? Shine kika aure shi ban sani ba? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ƙara ce yana mai fashewa da kuka. Lokaci ɗaya mahaifinsa da mahaifinsa da suka kwashi salallami suna kallon sa. Mai shinkafa ne ya kai mishi rankwashi yana faɗin, kai dan ubanka, ni fa na aure ta. Ka taɓa jin an yi haka? Mahaifinsu ne ya ce, Alhaji Mustapha, dama ita ce na halarci ɗaurin aurenta a ƙofar gidansu da kai. Mai shinkafa ne yake da kansa yana faɗin, Allah ya taimaki malam. Ai wannan da kake gani ni na aure ta. A lokacin da na fuskanci wace ce marikiyarta sai na sake ta dan ba zan iya haɗa zuri'a da ita ba. Shine ta min ɗiba albarka. Ta je har cikin ɗaki na ta ɗauko min kuɗi na. Shine na baya yaro na Sallau ya maka min ita a wajen sojoji ya amso min haƙina. Kar ta kashe, ashe ka ga yaron nan ɗaya da na mallaka ya haɗu da sharrin mace, wai ya taimaka mata ka a rufe ta, ya ce matarsa ce. Ka ji yanda aka yi a ranar da aka ɗaura mana aure. Baki ɗaya abin da ya faru ne shinkafa ya kwashe ya sanar da su dalla-dalla, wanda hakan ya sa Muhyiddin da ke sauraron jin takaici a zuciyarsa, domin shi duk a tunaninsa sato kuɗin ta yi, shi yasa ya sake bi ta kanta. Dan idan har satowa ta ya tabbata ba ita kaɗai ba ce ɓarauniyar. Ba za a rasa waɗanda suka aikata hakan ba ko da suka sa ta. So yake ya same su domin ya hukunta su, sai ya ji kuma wani zancen daban. Sannan abin takaicin wai wannan tsohon shi ya ɗauko mata kuɗin Da kansa don ba shi da gaskiya. Ba wai don yana tsoron dan kawai yana tsoron ta mishi sharri ne. Wani takaicin ya miƙe yana ɗaukan wayarsa ya kalli Lieutenant Mamman Sani da ya sara masa yana faɗin, "Ashe bata lokaci ne. Ka bata takardarta ka sallame su, bara ni shiga cikin gari." To masu sauraro, a nan zan dakata sai To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurari lafiya. Assalamu.